Ko baƙo ka yi ya ce maka ka zo ka same shi a hotel, in ka je za ka shiga hotel ɗin, kunya kake ji, alsa kar ka haɗu da wanda ya san ka. Dan kawai in an ganka a hotel gani kake kawai za a yi ma wata fasaha kawai a da fa kenan. Amma yanzu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, wannan bidiyo kusan zan iya cewa bakandamiya ce, sai dai a yi haƙuri kuma da fatan za a ji a gyara. Abin da yake faruwa, akwai masifu da bala'o'i da mutane suke ciki wanda ba su farga ba har yanzu. Kuma wannan bala'o'in sun wuce ma duk yanda mutum ke tunani a wannan zamanin. Kamar mu da muke yin maganganu da mutane daban-daban, muna jin abubuwa kala-kala. Irin tantiranci da lalacewa da fasikanci da mata suke yi da maza a wannan zamanin ya fara zama ado. Ka san da ana yin laifi, duk irin laifin da ake yi ana yi, amma kana ɓuya, kana jin cewa laifi ne, in ya fito za ka ji kunya. To masifa fa da muke ciki yanzu ta fara kaiwa fa irin wannan al'amuran fa sun zama fashion, wanka ne, ado ne. Shi yasa za ka ga da ko baƙo ka yi ya ce maka ka zo ka same shi a hotel, in ka je za ka shiga hotel ɗin, kunya kake ji, alsa kar ka haɗu da wanda ya san ka. Dan kawai in an ganka a hotel gani kake kawai za a yi ma wata fasaha kawai a da fa kenan. Amma yanzu za ga sai an je harabar hotel ɗin za a yi bidiyo a cikin mota, a fito waje a yi bidiyo, a koma reception a yi bidiyo, ya zama normal. Abin da ya sa na kafe wayannan hotunan, ina so in faɗi wata magana wacce wasu za su fahimta, wasu ba su fahimta ba. Amma dai muna fatan abin da za mu faɗi gaskiya ne, ba ruwanmu da wanda bai fahimta ba. Mutane suna yaudarar kansu da zagin 'yan fim, wanda da duka mu ma muna cikin wanda suka buge da sukar 'yan fim, suna yin kaza, suna yin kaza. Amma a yanzu duk wanda hankalinsa i kai ya fahimci abin da muka fahimta, zai ga matsalar nan ba a gun 'yan fim take ba. Matsalar nan ta lalacewa da ake ciki a unguwarmu take, a layinmu take, a unguwarku take, a layinku take. Ba wani maganar wasu wanda ba 'yan fim ɗin ba yanzu in aka ga abin da suke yi, 'yan ƙasa da shekara 20, in ka ga abin da suke yi, wata 'yar fim ɗin ga su nan mai shekara 40 ma ba za ta iya yin wannan abin ba. Saboda haka zagin 'yan fim yanzu lokacinsa ya wuce. Sai inda suka yi kuskure ka ce nan sun yi kuskure su gyara. Amma duk abin da ya ga 'yan fim sun yi a unguwar kuma ana yin irinsa, ba matsala ce ta fim ba. Kuma zan ba da misalai yanzu a wannan bidiyon wanda mutane za su gane wannan maganar da nake yi miraran yanzu yanzu. Yanzu misali na farko, tuntuni za ka ji muna cewa matan 'yan fim sun fi samun kuɗi, sun fi mazan kuɗi. Sai mu ringa zargin su muna cewa me suke yi. To abubuwa ne guda biyu. Idan mun yadda matan 'yan fim sun fi mazan 'yan fim kuɗi, to kenan a ina suke samun kuɗin? Idan abin da muke musu mummunan zato na cewa abu suke yi ba na daidai ba, ko karuwanci ko fasikanci ko wani abu, to da suwa suke yi? Kenan ba da mazan 'yan fim suke yi ba. Ka gane me nake nufi? Duk abin da kake zargin matan 'yan fim suna yi har suka fi mazan kuɗi, to ya nuna cewa ba a gun mazan 'yan fim suke samun kuɗin ba, tunda da kai mu mun ce sun fi mazan kuɗi, kaga mazan ba su suke ba su kuɗin ba kenan. Wasu maza ne kenan suke ba su kuɗin. Wannan fa in abin da muke zargin su haka ne kenan. Kenan wasu maza ne suke ba su kuɗin wanda su ba 'yan fim ba. 'Yan kasuwanmu, shugabanninmu, 'yan layinku, 'yan layinmu, 'yan unguwarmu, 'yan unguwarku. Ka kenan matsalar nan ba a Kannywood take ba. Matsala ce ta tarwatsu a ko'ina, a kowace unguwa, a kowane gida, a kowane gari ake buƙatar a zo a gyara gaba ɗaya. Amma idan malamai da masu da'awa suka buge da sukar Kannywood kawai, to za su saki, me ake cewa, za su saki jaki su kama dukan tanki. Mai magani, mai ciwo daban, mai shan magani daban. Ka fahimci me nake nufi? Misali na biyu, 'Yan fim za ka ji ana cewa ba sa yin zaman aure. Yanzu 'yan fim ɗaya in aurenta ya mutu a social media, sai a sati ɗaya ana zancen ana cewa ba sa zaman aure. Amma fa a unguwarku a satin an saki mata biyu. Amma baka gane 'yan unguwarku ba sa zaman aure ba, haka gane 'yan Kano ba sa zaman aure. Wani ma yanzu a unguwarsu, zawarawan da suke unguwar in ka irga su sun fi 'yan Kano ɗin duka yawa. Ka fahimta? To wannan masifin ya an haɗu gaba ɗaya an yaƙe su, an gane a ina matsalar take. Ban wato ba lauya na zama wa 'yan Kannywood ba. Idan suka yi kuskure, kowa ya sani ina cikin masu cewa nan an yi kuskure. Idan a nan gurin ka tafa min ka ce eh, ka yi daidai da ka soke su, to a gurin da aka faɗi gaskiya wata ba ta yi ma daɗi ba, nan ma bai kamata ka ce kuma zan san zuciya ba ne ba. In kuma mun faɗi wani abu da ka ji kamar mun wanke su, ka ce to ba mu gaskiya ba, to ya kamata in mun soke su ma ka ce ba mu gaskiya ba. Amma dai a adalci na gaskiya, matsalolin duk da ake kallon su ake jinya su zuwa ga 'yan Kannywood, a layin ku akwai, a layin mu akwai, a ko ina yanzu ya zama akwai. Ya kamata mu gane haka, dan sai mun gane haka za mu san ta inda za mu tunkari abin. In ba haka ba, mai ciwo daban, wanda muke bai magani daban.